Sakamakon zaɓe na 2023 a shugabancin ƙasa, Bola Ahmed Tinubu ne na ɗaya daga jam'iyyar APC, na biyu kuma Atiku Abubakar shi ne na biyu na jam'iyyar PDP, yayin da Peter Obi kuma shi ne na uku na jam'iyyar Labour Party, yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP shi ne na uku a cikin wannan a neman kujerar ƙasa, wato president. Har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu yana ƙara shan matsi a wajen waɗanda suke neman kujerun, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya fito ya jaddada wa 'yan Lagos cewa a kan zaɓe bai kamata suna tada jijiyoyin wuya ana yin rigima a gurin zaɓe ba. Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba da shan matsi game da waɗanda suke neman kujerar shugaban ƙasa, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya fito yake mai shawartar Peter Obi da su haɗa kai, mu gudu tare mu tsira tare. Shi kuma Peter Obi yake mai ce mai duk da cewa kai ne yanzu a sama, tana iya sauya zani. Jama'a, kar ku manta dai har yanzu muna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin sanar da ku rahotanni da zarar mun samu. Zazzafan rahoto game da Obasanjo. Obasanjo ya fito ya bayyana wa shugaban ƙasa cewa akwai state-state ɗin da ya kamata. A yayin da wannan magana ta Obasanjo da ya yi ta haɗa tarzoma a wajeje iri-iri. Shi kuma shugaban ƙasa ya fito ya ce shi wannan magana da Obasanjo yake yi, shi ba wannan magana ba zai amfani da ita ba, sakamakon shi abu ake yi na ilimi. To masu sauraro, duka-duka dai rahotannin a yau muka kawo musu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa.